بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci na mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan kwanaki na Lamarana, wanda yau muna yammacin 23 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan ukun Girgori 2025. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na 23. Muna nan a aya ta 25 insha Allah. Muna neman agajin Allah sai mu ci, amma za mu maimaita a aya ta 24. Na.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن.
Na.
وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah Maɗaukakin sarki a jiya In jama'a suna biye da mu sau da ƙafa, lalle za su gano cewa mun yi magana dangane da abin da ya shafi yamin. Mun yi magana dangane da abin da ya shafi ranar tashin alkiyama da kuma abin da zai kasance ga mu'minai a wannan ini. Ini ne wanda tsawonsa a ƙirgin duniya kamar shekara 1000 ne, ka alfi sanatin mimma ta'udduna. To amma yadda mu'minai za su gani abu ne wanda zai kasance mai sauƙi, alal kafirina ne ghairu yasir. Game da al'amarin kafirai suna ganin shi ba abu ne mai sauƙi, amma abu ne mai sauƙi. Malam Musa, zauna a kujera, ka ɗauka ka yi layin ɓata ne. Allah ya mana agaji. Da haka ini ne muka ce, domin da Allah yake cewa ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarran, su suka fi alkhairun matabbata mu'minai, wa ahsanu maqilan, kuma suka fi kyawun ƙailula, baccin rana, sai ta 'yan boko. Duk wanda ya ɗauki garji zai zo ya kwanta, za ka ga koda ba bacci ba, stress yana raguwa mishi. Na'am, a daidai wannan. To da haka wannan mu'minai suna yin sa a cikin gidan aljanna, su kuma kafirai thumma inna maqiluhum la ila aljahim kenan. Su kuma gurin ƙailularsu a inin shine cikin wutar jahim. Allah ka tsare mu. Amma mu'minai su kuma maqiluhum fil janna. Sai muka kawo hoton kiyama, muka ce ƙaddara tsakanin safiya zuwa garjin rana ko to har an gama hisabi, mu'minai sun shiga aljanna. Haka za su ga sauƙinta. Kafirai kuma ana wartaka wasu ana kai su, waɗansu kuma Allah ya ce wa qifuhum innahum mas'uluna, a tsaye da su, waɗannan akwai bincike a kansu. Na'am, to a daidai gaban akwai kuma waɗanda khalaqu amalan salihan, mun kawo je ba mu ƙarisa ba, wa akhar sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihi. Waɗansu kuma sun gwamatsa skelin sai ya zama yana cikin me daidai da daidai, ko abin da suka yi bai kai ya kai su wuta ba, amma fa sun yi wani abu wanda ba za a bar shi iya haka ba. Domin mu'minai kansu in sun zo wannan farfajiyan gurin yashi da ta an tsallake siraɗi, to akwai shimfiɗaɗɗiyar farar yashi nan za a zo a tsayu, sannan mai gidan namu ya zo ya ƙwanƙwasa. Mun gane? To ba za ka shiga aljanna ba. To yanzu a cikin sahu ne, kaga dai aikin Allah ne. To sai na zo da wuri, ina ƙoƙarin gaggauta, sai na ɗan buge ka, ni kuma ban ce ka yafe min ba, kai kuma gaskiya ka ji haushi. To a nan ne ake bambancewa, ake balancing equation. Na'am, in an zo sai a ce to wannan ya Ubangiji, wannan ya zo cikin sau ya ɗan danne min ƙafa, sai Allah ya ce danne masa. In ya danne shi kenan an yi balance tsakanin wannan da wannan.
Ya Ubangiji, ran nan ya harare ni saboda kawai ban samu sadakan wajen wani ba. Sai a ce galla mishi harara, sai galla maka, ai wannan kenan ko? To haka sai Allah ya yi wannan domin ƙarƙashin wala yazlimu rabbuka ahada. Kuma ƙarƙashin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, za a cire duk wata gilla da take tsakanin wani da wani a ranar tashin alƙiyama, sai Allah ya haɗe tsakanin bayin su zama ɗan uwan juna. Za ka tsayuwa akan daidai da kuma yin ƙoƙari ka kauce wa zalunci komi ƙanƙantarsa, ka tabbatar ka yi wannan. In akwai waɗanda ka zalunta, ka je raddul mazalim, duk abin da ka sani ka yi wa wani na zalunci, je ka mayar masa. Abin da ka tabbatar tsakaninka da wani akwai kuskure, je ku gyara tun a nan. A nan take mai sauƙi, can babu wani abu, ba reverse, ba dawowa. Me yasa? Saboda Allah ya gaya mana yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'an yughni. Kowa sha'anin gaban shi ya ishe shi. Ba wanda zai iya ɗaukar lada daidai da ƙarfan fana ya ce a ƙarawa ne. So ma yake ya ji cewa daga gurinka akwai wani abun da ka zalunce shi don a karɓan maka. Kai dai ka samu ka tsira daga ahwalin wannan ranar tashin alƙiyama. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya gwaɓanta al'amarin waɗanda suka jajirce cikin iyalansu da cikin gidajensu suna ta yi. Ka aihu ne, kana ƙoƙarin shirin ka ga wannan yaro ya haddace Alƙur'ani, ya zama mutumin kirki, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zo duniya ya ɗan so shi kenan, sai kuma ya kwanta ya rasu. Yaya waɗannan? Sai annabi ya ce su ne za su fito ƙofar gidan aljanna. Mahaifansu ba su yi aikin kirki da ya kai ya yi upgrading ɗinsu to janna ba ko? To sai su zo sai su tsaya, mala'iku suna kora su su koma gidan aljanna, su suna cewa a'a, su sai da iyayensu. To iyayen akwai ɗan dai ƙura, sai Allah ya ce ku saka su, su je su kamo hannayen iyayen su shigar da su aljanna. Haka iyayen da suka mutu sun bar baya da kyau, amma mutuwa ta yi musu yankan shakku. Mutuwa sai ta zo ta sha makance tsakaninsu da 'ya'yan. Suna kallon 'ya'yan amma ba idda suka iya ko, to sai suka kwanta suka rasu. Sai zama sun bar 'ya'yan akan turba. Shikenan kuma duniya sai ta yi watsi da 'ya'yan, ba su riƙe 'ya'yan da kyawu ba. 'Ya'yan suna neman su yi aikin uban su yi, amma al'amari sai goce musu. Suna ta ƙoƙarin ninƙaya su yi iya abin da za su iya, amma ba su yi aikin da ya kai ya kai su aljanna ba. Allah yake cewa su kuma alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim. Shi yasa aka ce rabon rahama da Allah zai dinga yi kiyama, sai shaitan ma ya sa rai ko Allah zai masa rahama a yau. Sai Allah ya ce ku je ku ɗebo ababen ku shiga da su aljanna. Shi ne muka ce akwai kuma waɗanda sun saɓa wa iyayensu, iyayen na aljanna, amma kuka da raki da kyara da za su dinga yi sai ya hana annabi kuwa, sai ya fito sai ce waɗannan kuka da nake ji na suwaye? Sai a ce ga su nan sun yi aikin kirki amma sun saɓa wa iyaye, iyayen sun mutu amma daga baya sun yi gyara kuma sun yi nadama, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma sun dingi yin wani aiki da suke nema ya risku Gare su ko Allah zai ɗaga musu ƙafa. To shi kenan sai Allah ya ce Annabi Muhammadu, e je ka ɗebo iyaye. Na je an gaya musu, sai su ce a'a, su suka je wa kansu. Domin me? Allah ya riga ya cire musu duk wani baƙin ciki, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To sai a je a ɗebo su, sai a ce to shi kenan yanzu zuwa na ƙarshe, sai a ce to Allah ya ba ku izini ku je ku gansu. To zuwa gani da za su yi, sai rahama irin ta Allah sai ya sauke ta a cikin zukatansu, sai su ce to shi kenan ya Ubangiji, muna neman fansansu. Sai Allah ya ce to ku ɗebe ababen ku shiga da su aljanna. Amma har da haka bayan sun shiga aljanna ko sai suka ce za ka ji suna ƙarnin wuta kuma. To sai mu dawo gabar magana ta waɗannan ashabul a'raf. Su ba su shiga aljanna ba. Idan aka karkatar da fusakunsu suka ga 'yan wuta, za su dinga cewa to amma su wani an yi aikin banza. Yanzu duk wa'azin da muke zuwa duk kaza ba ka samu ka gyara ba. In an juyar da fuskar su kuma gurin 'yan aljanna, za su dinga cewa wani kukan kun ji daɗin ku, ya ina wane? Su kuma suna shawagi ana ta ɗaga hannu, waɗannan suna hango waɗannan, waɗannan suna hango waɗannan. To akwai waɗansu kuma waɗanda za a zo sai zama an sa kamara ne, ma'ana yanzu ga nan shasha, misali ka ɗauka kwamfuta ne, waya ce, menene a gidan aljanna, wannan shi ne tabbatar maka da nubuwa da risalar manzon Allah. Tun tuntuni, tun kafin a haifi wacce ta haifi wacce ta haifi wanda ya gano kwamfuta ko waya ko magana tsakanin video calls ko menene, Ƙur'ani ya ba mu labari 'yan wuta za su yi magana da 'yan aljanna, 'yan aljanna za su yi magana da 'yan wuta, amma tsakaninsu da shamaki. Shi yasa za ka ji sun ce a tsakaninsu akwai kuwa, ma'ana ina taga da ake sa mata wannan a ci balbal da ta waje kana ganin kamar cewa wani wuta ne hakan nan na lantarki ko, amma windo ne aka riga aka sa mata zujaj, kun gane, aka kunna wuta daga waje kana gani. To shine wasu sai su leƙo ta tagan ƙarau, haka wasu malamai suka yi ta fassara. Mu kuma 'yan bana bakwai da muka zo sai muka gano cewa yau to ga technology ma ta kawo mana, kana nan za ka zauna a kan kwamfutan ka ku yi Zoom meeting, ga wannan ga wancan. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin. Ko kaga wannan tattaunawa ne da ɗan wuta. To wannan zai dinga ɗaga hannu waɗancan ɗan aljanna yana cewa kukan kun ji daɗin ku, layi kukan kun ji daɗin ku, ga su ne can a wuta, ka ji fa. Shine Qur'ani ya ce lam yadkhuluha, su ba wai aljanna suka shiga ba, wa hum yatma'una, suna sa ran ne za a sake su yanzu. Shine annabi ran nan sai ya zauna sai yayi dariya. Sahabbai suka ce me ya baka dariya? Ya ce jayayyar da ɗan ƙarshen da zai shiga aljanna za su yi da Allah, shine kawai da ya tuna abin ya ba shi dariya. Sai suka ce me zai faru? Ya ce za a zo da ɗan aljanna na ƙarshe wanda zai shiga aljanna. Shi dai bai kai ya shiga aljanna ba, amma dai Allah kuma bai kai shi wuta ba. Sai ya ce ya Ubangiji, da kallon 'yan wutan na a juyar da fuska ta mana dinga kallon 'yan aljanna. Kallon wutan kashi tashin hankali ne da kalolin azaba. Kaga ana masa azaba da kallon 'yan wuta, ita kanta kallon 'yan wutan azaba ce. Zai juya yana kallon 'yan ina, 'yan aljanna. Yana kallon su, suna kallon shi.
Sai Allah ya ce to, ya ce a sai ce ya Ubangiji, daga wannan ba zan ƙara tambayar ka komai ba. Ɗan adam kenan, ku ji a kake a lahira ma sai kun yi da Allah. Sai Allah ya ce daga wannan ba za ka ƙara tambaya ba, sai ya ce eh. Sai Allah sai ya bar shi daina kallon ɗan wuta. Yana shauƙi, yana shauƙi, sai ga sai ce ya Ubangiji, gurin ya ɗan min nisa, ɗan matsa da ni gaba kaɗan kaɗan, ya Ubangiji, kaɗan. Sai Allah ya ce a'a, ba kai ne muka yi haka da cewa idan ba za ka sake roƙo ba? Sai ce kuma ya yi wadata daga iya falalarka, ai falalarka ta fi ƙarfin ma ka yi haka. Ya Ubangiji, kai ai sama da haka za ka yi. Sai Allah ya ce to doka daga yanzu kar ka ƙara tambayan wani abu. Zai ce in dai an mun wannan shi kenan. Ana matsawa da shi, sai a ɗauki tsawon lokaci. Sai ya Ubangiji, tsakaninmu da su fa ɗan kai ni bakin ƙofan a dai dinga gaisa, suna kallo na walƙiya ana shiga ana iya su. Ya muka yi da kai? Sai ce ya Ubangiji, mun yi wa za ka. To ya ka ƙara tambaya? Ya Ubangiji, don ka yi haka ba abu ne mai girma a gurin ka. Sai ta rarrashi, yana mai yana fadanci, yana tumasanci. Sai Allah ya ce to shi kenan, sai a kawo shi. Kaga duk wani AC na gidan aljanna yana bugan shi ko yana jin daɗi ya yi dukkanin abubuwan da zai yi, amma fa bai shiga ba. Sai ce ya Ubangiji, ni kan da nan ai da can bai wuce labule ba, a shigar da ni kawai ya Ubangiji, ga ni ga ƙofa ba wani abu, ai labule ne ka a kaɗa abu da ya shiga ya Ubangiji. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to zo, me kake son baka aljanna? Annabi ya ce zai dingi buri, Allah kuma ya nemi masa tashi har da kaza ma ko sai ce yawwa eh har da kaza. Yana faɗa, yana faɗa, ya dinga yi, ya dinga yi. In ya gama burinsa, Allah ya ce tamanni, kai buri ne, faɗi duk abin da kake so. In yayi, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to zan baka ko na baka kuma na ninka maka sau 10. Sai ya ce ya Ubangiji, wannan aljanna an ninka min shi sau nawa? Sau 10. Sai ya ce a tastahzi'u bi wa anta rabbul alamin. Ya Ubangiji, yau rahar har da mu za a yi. Ya Ubangiji, kana shugaban talikan bayi, kana ubangijin bayi, za ka yi raha da ni? Sai ya ce ba raha ba ne, mun baka aljanna kuma mun ninka maka ita sau 10. Annabi ya ce wannan shine matalaucin gidan aljanna. Fa ma zannuka bi Uthman? Me zatonka game da Sayyidina Uthman wanda ya samu aljannatai? Annabi ya ce man ishtara bi irin rumata falahul janna. Ya ce na saya ya manzon Allah. Annabi yake cewa duk wanda ya shirya rundunar da za su je su yaƙi a ina? Eh? Sai annabi ya ce yana da aljanna. Sayyidina Usman ya ce na shirya su da dawakansu da ababen hawansu da abincinsu. Aljanna nawa? Da aka tashi sauko da list daga wurin Allah na mutum 10 kuma yana ciki. Aljanna nawa? To kana tsammani zai shiga na wannan ne ya fita wannan ya a'a. Na ga duka wannan kaga falala ce. To shikenan sai kuma Allah maɗaukin sarki zai shiga wannan aljanna ya shiga wancan a'a sai a narka mishi wannan cikin wannan. Alhaji gida duk gida sunan shi ai. Na'am. Da gidan Alhaji wani da gidan ku ɗaya ne. Ya buta ne. Eh? Kun gane? Gidan wani da yake guri kaza da kai da kake area.
Na'am, kana getos, yawwa, na'am, ɗaya ne? A to aljanna ma fa mataki mataki ne, shi yasa ba a ziyarar juna a cikin gidan aljanna. Da haka sai dai a zo a haɗu a ƙarƙashin wata bishiya wanda wannan zai zo, wannan zai zo, sai a yi shedul, sai a zo a haɗu a tattauna, ko kuma a yi me, a yi Zoom ko a yi video call. Amma ka je gidan wani ka ga akwai kaza, akwai kaza, kai ba ka yi aiki irin na wani ba, kuma ka ga kaya na aljanna a irin gidan wani. Gado ai duk gado ne, amma gadon gidan ku da gidan ɗaya ne, duk falo falo ne. Mu iyayenmu ba ga zaure suka yi ta yi ba, wannan kuma sai a ce me Allah, akwai sitting room ai, akwai kuma inda za a yi receiving ɗinka, kana zaune ka zo wata ƴar kujera, baka isa falon farko ba, ballantana ka shige na uku. A ajiye shi a waiting room. Ana nan kana nan kana ɗan shan AC, in ka zo da gajiya daga ƙauye, kafin a iso kanka ka yi bacci. Na'am, eh. Allah ka mana agaji. Aljanna akwai daɗi. Sai Allah ya yabe su ashabul janna, ya ce kaga ‘yan aljanna yau ma'izin, a wannan inin, khairun mustaqarra, su suka fi kowa alkhairin matabbata, wa ahsanu maqilan, suka fi kowa alkhairin yammaci. Suna nan yau aka fara shiga aljanna, kowa ranar da ya fara shiga zai je ka shingida tukunna ya huta. Wannan hadisai da ake cewa in ka yi sufa ka faɗa garin gidan aljanna za ka yi shekara 70,000 kana bacci, yau to ai baka ji daɗin aljanna ba. Eh, aljanna babu wannan birki ɗaya da kakan kwanciya kana ta kikwa kikwa a ba Alaji ka yi gwarti a duniya ka shiga aljanna ka yi gwarti. A'a, ko bayan gari ko bawali ba a yi a gidan aljanna, sai dai mutum ya gyatse haka ne. Sai idan mutum ya ce ƙoshi, sai wani gumi sai ya feso a jikin shi, ana shafa sai ga wani irin gumi ne na ƙanshi na turaren da yake zuba a jikin shi, kenan ya gyatse. Kuma ba a yin irin wannan cin ɗan ƙauyen. Daga ɗan ƙauye ya je an kawo samosa ya ci, an kawo dankalin turawa ya ci, an kawo kaza ya ci, ya ci ƙwai, ya ci sakwara, ya ci dambun nama, kuma ga abincin zokar. Sai ga mai da hannayensa baya turo tumbin haka. A aljanna ci ake na mutunci da mutuntawa, ba a ƙoshi kuma ba a bayan gari, kuma ciki baya cika. To haka za a zauna fa dindindin har abada, khalidina fiha da Allah yake cewa abadan. To shine irin wannan zaman. Allah ka ba mu irin wannan zaman. Mun gane wannan da kyau ko? Daman shi ne Qur'ani a karatunmu na safe ko yan qalibu ila ahlihi masrura, ana ba shi littafin shi na dama, zai juya yana mai sauri zuwa ga iyalansa na gidan aljanna, masruran, yana mai farin ciki, yana murmushi, yana dariya. Sai Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam. Ka karanta? Allah ya ce wa yawma, a wannan ini, tashaqqaqu as-sama'u, za ka ga sama ta kekkece, bil ghamami, bayan kecewanta sai wata ‘yar hadiri, ba hadiri ba, me za mu ce, gajimare. Mun gane wannan da kyau ko? Mai haske, mai kyalli, ba mai duhu wacce take ɗauke da ruma da ruwa ba, sai ta fito bil ghamami.
Mun gane wannan da kyau ko? Daga wannan gaima bil ghamami ay anil ghamami kenan, ma'ana da ta fashe sai wannan kaga suna ta bayyana. Mun gane wannan da ke ko? Ghamamun adyabur raqiqun, ya ce za ka ganta fara ne kan, amma tana nan yar tazau tazau haka. Allah saka sun tazau tazau, ma'ana riga ce aka kawo wannan mai garji. Mun gane wannan, wannan kubta ce, wannan kaza ne. Akwai kuma wanda za ka samu shafara ce ita, ma'ana mai laushi haka, wacce take bin jiki, ita ba ta tara zufa amma kuma ta yi masu sutura. To haka za ta zo raqiq. To sai ta zo kamar yadda aka saukar da ita mai inuwa haka. Bayan faruwarta, wa nuzzilal mala'ikatu tanzilan, to nan ne tana fashewa wannan hadiri, gajimare na saukowa. To abin da zai biyo bayan ta, dukkanin mala'iku da suke nan a sama ta ina ta ɗaya, to shine sai su sauko don kewaye aljanu da suka kewaye mutane. Mu kuma mutane mun kewaye ne dabbobi a ardul mahshar, domin Allah ya ce yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja sammai da ƙasai, ba irin sama da ƙasan da ka sani ba, domin za a ɗebi dukkanin halittu a ɗora su a yatsa ɗayan Ubangiji. Rairai, jigayi, tsaunuka, kowanne Allah zai tattalin mishi wuri a yatsa ɗaya. Sun maye huzzuhum, Allah ya girgiza su, sai ya ce limanil mulku yau? Ga kunan kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Sai Allah ya girgiza su, ya tambaya waye ke da mulki, hal min mafar, akwai gurin gudu, ku gudu. Allah baka izini wai ka gudu, na za ka je ka. Sai Allah ya ce ainal muluku wa ainal jababira, ina masu mulkin duniyar nan, ina masu ɗagawa jabbarai? Ɗif za ka ji kowa ya ladab Allah. Allah ya ji ƙan ƙala rawi, ya ce na kusa da sarkin Kano, sai ce ku yi magana mana. Sai ya ce masa kai tun a duniya ka san ba ma wannan wasan da kai. Lahira jama'a, wanda bai san ta ba ne yake mata wani. Duk wanda ya san Alƙur'ani, shi yasa suka ce kwanciyar hankali wallahi yana cikin karanta Alƙur'ani da sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bit tadabburi, ma'ana ka ji da gaske in an karanta maka, kana jin abun a jika kuma kana kallon hoton a hoton zuci, to sai ya zama nutsuwa yana saukan maka. Fa innal ladhi takallama bil qur'ani huwa al azizu dayyan. Ka gane mai magana da irin wannan furucin shine buwaye gagar misali, sarkin ba sarakuna ba, ɗaya kwan mai dudduka, mai sammai mai ƙasai, mai ba da ci da sha ba kwabbai, kai ɗan kaɗan ya yi maka dubbai, mai daɗin faɗa a zance ya irin ka babu na biyu ka wanda ya ce akwai ya yi shirka. Buwaye gagara misali, sarkin ba sarakuna ba. Duk rawanin kowa ya kwance, ɗan dallatin kaza ne kai, kai ne sarkin kaza, kai ne kaza, ma dawakin kaza, ma waye ɗin kaza, me kaza, me kaza. Ɗan taimako za ka amsa. Ai wallahi tunda aka ce Fir'auna a ranar dai sadda kayi, shedan yana filin amma zai yi shiru. To na rantse da Allah ka kiyayi ini.
إن الله وعدكم وعد الحق ليوم عظيم.
Duniya fakar za ta taru ta tunkari Annabi Adam, ta ce Allah kawai buƙatar bayi ko A kafa sikeli a yi aikin, an ji an samu annabi Adam, sai ce ni ma ɓoyewa nake, ban so haɗu da shi Allah, domin ya yi fushin da bai taɓa yi ba. Dukkanin annabawa da manzanni, annabuwa ne kenan, annabiwa ne kenan, duk da cewa za su zo da tawagarsu suna tafiya a filin alkiyama, kamar yadda annabi ya ba da labari. Karanta matanin tauhidi, Kitabun Tauhid na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali. Annabi yake cewa a rufi, an ɗaga mun dukkanin wani annabi da zai zo fagen kiyama. Wani annabin zai zo da mutum ba su wuce 10 ba, wani annabin zai zo da mutum ɗaya biyu, wani annabin zai zo da mutum ɗaya, wa nabiyun, wani annabin ma zai zo ya shige shi kaɗai, babu wanda ya imani da shi. In ya zo kuma sai an faɗi title ɗinsa, sai a ce wannan annabi wane kenan ya iso fagen kiyama. Ya shige, ya ce idul fi ali sawadun azim, sai na ga dandazon mutane waɗanda baka kai ka ce ga adadinsu ba, sun zo sun tunkaro. Fa zanantu annahum ummati, sai na so mu jin daɗi, na zaci al'ummata ne. Sai a ce hadha Musa wa qaumuhu, ga Musa da tawagar shi. Sai a tsaya a ga shigewarsu. Idh rufi ali sawadun azim, sai ga wata dandazo kuma ta fita annabi Musa yawa. Sai a ce hadhihi ummatuka, ai ummatu Muhammadi, wannan al'ummar annabi Muhammadu kenan. Sai kuma mai jawabi sai ce a cikin su ba akwai mutum 70,000 da ba za a mutu hisabi ba, ballantana azaba. Sabbin suka kaɗu. Ukasha ibn Mihsan sai ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alani min, roƙan mun Allah ya sanya ina daga cikinsu. Sai ya ce anta minhu, kai kam kana cikin listin Allah ya nuna mini. Sai wani ma ya ce ya maza Allah, ni ma, ni ma, ni ma. A yoto ana rabon aljanna za a yi ba kai ne? Sai annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Ma'ana kada kuma wanda baya ciki ya zama yaro ya yi magana, wannan ya yi, sai a ce to kuma da a to abin da ya zo daga cikin abu, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu kitab. Shi yasa ba a yi wa Allah garaje. Duk abin da za ka yi, kai iya kai da bawa, amma ka kai wa Allah shi shi. Kun ji wannan? Wallahi wannan shi ne jirgin mun tsirar da zai kai mutane zuwa. To shikenan, yanzu ga nan mala'iku, sama ta fashe ko? To ga mala'iku sama ta farko sun zo sun kewaye mutane, mu mun kewaye dabbobi, mun kewaye dabbobi, aljanu sun kewaye mu, mala'ikun sama ta farko ta kewaye aljanu, na sama da biyu ma sai ta dare, sai mala'ikun sama ta biyu sai su sauko, sai su kewaye mala'ikun sama ta ina. Kuma yawan waɗanda suke na farko na sama na biyu sun ninka waɗanda suke sama ta farko yawan mala'ika. Shi yasa annabi yana zaune ran nan sai aka ji sama ta yi wani irin ƙaraji, sun firgita. Annabi ya ce a tsaki sama, sama ne ta yi nishi, wa hukkalaha an ta ita, domin ta nemi dakon ubangijinta don ta yi ƙaraji. Sai Allah mata umarni ki ta ce nauyi ne mata yawa. Ya Ubangiji, zan yi ƙara, nauyi ya min yawa, mala'ika ne a kaina. A cikinta ne akwai wani gida da dukkanin waɗanda suke cikin wannan gidan, wannan masallacin, kullum mala'ika 70,000 ke shiga ya sallah. In sun fita sun yi graduating kenan, har abada ba za su dawo ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Sannan kuma babu guri daidai da taƙi ɗaya da za a ɗana a cewa ya rage fili ne a cikin ta, ko ina mala'ika ne, wannan ya yi sujuda, Wannan na zaman tahiya, wannan ya yi ruku, wannan na tsaye, suna tasbihi, ba za su daina ba sai kiyama in ta tashi. To suna tashi ne kuma za a dinga sauko da in an gama waja a rabbuka wal malaku saffan saffan, sai kuma waji a yau idin bi jahannam. Jama'a, ko mun gane ahwalul kiyama gwari gwari kenan ko? To shine sai Allah ya ce wa nuzil mala'ikatu tanzila, sai mu sassaukar da mala'iku sassaukarwa. Al-mulku yawma idin al-haqqu lirrahman. Yace ranar mulki ba ya rage namu ne, in ji Allah. Al-mulku, mulki, yawma idin, ranakun, iwadun anil jumla, sai ka karanto dukkanin abin da aka karanta a baya din. Ta shakkaku sama'u bil yawma idin, a wannan inin da sama ta tsage, aka yi kaza, aka yi kaza ɗin nan. Al-mulki yawma idin, a wannan inin, lirrahman, na Allah ne mai rahama. Sai malamai suka ce ka ji hikimar Allah, Allah bai ce lil qahhari ba, sai ya ce lirrahman, na mai rahama, domin a ranar masu yayi rahama.
الحق.
Karka ɗebe wa mutane ƙauna, kar ka dinga ɗiban karan mahaukaciya wa mutane kana dannawa wa wuta, kana cewa ina suwa na Allah ba zai musu gafara ba, a wannan kaza ne, wannan kaza. A'a, tsaya ka gyara kai tsakaninka da Ubangiji. Tun sai tu ka yi aikin kirki ka wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bikum. Kan ku tsarkake kawunan ku, shi ya fi ku sanin kanku. Kai ka tsaya kawai kai doron alkitabu wa sunna. Duk wata kura, duk wani abu da aka kawo ture dama da hagu, ka bar wa Allah. Shine wa kana yawman alal kafirina asiran. Ranan ba to lallai game da al'amarin kafirai kuma rana ce mai tsanani a wannan ini. Kaga mu'minai suna cikin rahama, to kafirai kuma wa kana yawman, a wannan inin ya kasance lilka ai asiran lil kafiri, mai tsananin wuyata ne game da al'amarin waɗanda suka kafircewa Allah. Allah ka mana iko mu aikata abin da za ka yi mana gata, ka yi mana rahama. Ga Sheikh Musa Khalid ya kawo mana ziyara. Zan yi ƙoƙari ƙwarai in taƙaita iya haka, da aka gobe za mu karanta almulku yawma idin alhaqqu lirrahman, sai ka gane me mulkin Allah a wannan rana. Domin ai tun karan farko cikin Fatiha ya ce maliki yawmin dini, wa fi qira'atin maliki yawmin dini. Sai ka ji mai bambanci tsakanin maliki yawmin dini da maliki yawmin dini. Allah ya mana gamdakatar ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. هذا بالله التوفيق، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Malam Ahmad yana maganar 70,000 ɗin nan, albishirin kuto, kafin annabi ya kwanta ya rasu, sai ce sai da Allah kuma ya masa alkawarin 70,000 ɗin nan zai ninka mishi su sau 70,000. Eh, Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa muna ciki, Allah ka sa mu ne. Eh, ba hisabi ba azaba, kuna zuwa sai a yi kile a hannun dama. Na'am. Na'am.
Malam Musa, bismillah.
ليتفضل الشيخ موسى خالد ليضيف بإضافته القيمة. أيد الله الشيخ، أطال الله بقاءه في خدمة الإسلام والمسلمين. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام ربي عليه.
آمين.
وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
آمين.
Muna ƙara jaddada godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake da iko akan dukkan komai da kowa, wanda bisa zaɓinsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan majalisi na babban malaminmu Sheikh Musa Adam Mai Hula, ba don komai ba sai don sauraron abin da yake karantar da mu na ayoyin Alƙur'ani da kuma fassarar ma'anonin Alƙur'ani ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa malam sakayya da mafificin alkhairi. Ni ban zo wannan majalisi don in ce wani abu ba, kun ga ina zama sai jikina ya kama bari. Saboda tun da na zanna jikina banda zuciyata banda kaɗawa ba abin da take. Saboda ana faɗin abin da dole in kana da imani ka yi shauƙi, ka yi kwaɗayin wannan rahama da ake karantarwa. Na kawo malam ziyara ba don komai ba sai don ‘yan uwantaka da ƙauna a cikin musulunci. Wallahi yana daga cikin waɗanda Allah ya zuba musu ƙauna a cikin zuciyata. Malam yana daga cikin bayin Allah da nake so, kuma ina son sa ne don Allah, kuma na shaidar masa da haka. Kuma dalilin da yasa nake ƙaunar malam tsakani da Allah shine ni tun da nake sauraron darasin malam ban taɓa ji malam yana ainihin yin waɗansu abubuwa waɗanda ne suke na shirbici waɗanda za ka ji ba daɗi ba, irin halin da malamanmu suke a yanzu a yadda ake karantarwa. Sannan mutum ne wanda duk wanda ya zo shi za ka ji malam yana faɗan alkhairi a kansa ba sharri ba. Ni ɗin nan an je bincike gurin malam a kaina lokacin da na nemi wani aure. Wallahi malam, bewar Allah da na je ta ce kai kam ka ji daɗin ka. Mun je mun samu Malam Musa Adam Mai Hula, a yadda yake faɗi sai nake ga kawai kai kan nan aljanna ne. To don girman Allah, mutumin da ya ba da irin wannan shaida a kayanka, me za ka ce mishi? Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ina taya malam farin ciki da murna saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa har yanzu malam yana tare da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Yanzu ga baba ana darasi, baba yana ci. Malam, ina roƙon Allah, Allah ya baka ikon kyautata musu, ya kuma raba ka da su lafiya, ya haɗa mu da su gaba ɗaya a gidan aljanna.
Amin.
‘Yan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin littafin Alƙur'ani, a cikin ƙissar Ƙaruna da yake bayarwa, lokacin da Allah ya baiwa Ƙaruna wata dama ta dukiya da ya mallaka masa, Allah ta'ala yake cewa wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah ya baiwa Ƙaruna dukiya. To kai ko baka sami irin ta Ƙarunan ba, karka ce aya tana magana akan Ƙaruna ne kadai. A har kai yanzu tana magana akan ka. Lafiya Allah ya baka, nemi gidan lahira da ita. Mulki Allah ya baka, nemi gidan lahira da shi. Duk irin dama da Allah ya baka, yi ƙoƙari ka gina gidan lahira da ita. Kar ka yi saki. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Duk irin abin da malam ya karanta na narkon rahama da Allah Tabaraka wa ta'ala yi tanadi wa bayin sannan, to ka yi ƙoƙari ka yi gwagwarmaya don kai ma ka samu shiga cikin bayin Allah na gari. Kada wannan lokaci ya ƙure maka, ka zo ka tashi ranar gobe kiyama kana cewa ma agana anni maliya halaka anni sultaniya. Allah ba zai barka ba. Sai ya sa mala'iku ya ce khuzuhu fagulluhu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dira'an fasluku. So saboda haka wannan kana da dama, kana da lokaci, akwai lokacin da zai ƙure ya zama da babu shi.
Aljannan nan da malam yake ta bayani akan ta, yake ta maimaitawa, Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratul Ra'd ya ba mu labarin ta, ya ce: mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa zilluha. Sai ce: tilka uqubal ladhina taqaw wa uqubal kafirin an-nar. A cikin Suratul Qital, ko mu ce Suratul Muhammad, Tabaraka wa Ta'ala sai ce: mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Sai ce: walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. Sai ce: kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Hal yastawi? La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Ashabul jannati humul faizun. Allahumma ij'alna minhum. Ya ku yan uwa, ziyara na kawo malam, ba wa'azi na zo yi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya tsare shi gaba da bayansa. Allah ya shiryar masa da zuriyarsa, ya sa su gaje shi cikin dukkan ayyuka na alkhairinsa. Allah ya yi wa malam albarka da shi da almajiransa ga baki ɗaya. Zumuncinmu da muke a wannan duniya da ƙaunar juna, Allah ya tabbatar mana da shi har zuwa ranar gobe kiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاكم الله عنا وجزاكم الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ka ba mu aljanna. Domin dukkanin abin da za a yi magana akan al'amarin aljanna, Allah ka ba mu ikon tadabburin ayoyinta. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Shehi. To, ƙurewar lokaci, kada mutum ya ta hanci ya hau acaɓa bai isa gida da wuri ba, an cinye ƙosan ƙofar gidansu. Muna roƙon Ubangiji Allah mana mai kyau ya zama iko ake da ba da kai nake ba mu ba amma Aminu ba su dinga rage ma ba shi kenan ba. To Allah ka mana mai kyau. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki haɗa mu gidan aljanna. Allah ka mana sutura nan duniya da lahira. Allah ka sa aljanna makomar mu. Hadha billahi tawfiq wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.